Gwamnan na jihar Kaduna, wanda ya fito a kafa sada zumunta ta Facebook tare da uwar gidansa ta biyu, Hajiya Ummi Garba Nasiru El Rufa'i, ya fara ne da mika gaisuwa ga jama'ar jihar kamar haka.
Hello, good people of Kaduna State. This is a message from us, from our home to your
Gwamna Malam Nasiru El Rufa'i ya ce, "Barkamu da warhaka, masu girma jama'ar jihar Kaduna. Wannan sako ne daga gare mu, daga gidanmu zuwa gidajenku, musamman domin gode muku saboda zama a gida a matsayin kare kai a wannan lokaci mawuyaci. Na san abu ne mai wahala ga jama'a da suka saba da kai komo na rayuwa, kai komo na ziyarar abokai da 'yan uwa, zuwa ayyuka, kasuwanni, coci da masallatai, a yanzu kuma a ce su zauna a gida. Ina roƙonku ku yi mana haƙuri. Ga duk waɗanda aka takurawa saboda an ce su zauna a gida, ina neman gafararku a matsayina na gwamnanku. Hakan ya zama dole ne domin katse hanzarin fantsamar wannan cuta." Gwamnan da ya ƙara da cewa shi ganau ne ba jiyau ba dangane da illar wannan cuta ta COVID-19.
This disease is a very dangerous disease. As someone that has gone through it,
Gwamna El Rufai ya ce wannan cuta cuta ce mai haɗarin gaske. A matsayina na wanda ya fama da wannan larura, zan iya shaida muku cewa muguwar cuta ce da za ta iya halaka mutum cikin hanzari. Hanyar kawai da za a taka mata birki ita ce ta hana mutane zirga-zirga. Cutar ba ta da kafa, tana yawo ne idan aka ɗauke ta aka rarraba ta. Ita ma uwar gidan gwamnan jihar na da nata sako ga jama'a jihar ta Kaduna.
This personalized message is to thank each and everyone in the fight against COVID-19.
Hajiya Umi Garba El Rufai ta ce wannan sako namu an yi shi ne domin mika godiya ga dukkan masu yaƙi da cutar ta COVID-19. Muna batun kai da kake zaune a gida, kana mutunta dokar kulle da gwamnati da ma'aikatan lafiya suka gindaya. Muna godiya ga ma'aikatan lafiya waɗanda ke gaba-gaba wajen yaƙi da wannan cuta. Muna kuma godiya ga jami'an tsaro waɗanda suke tabbatar da dokar zama a gida, a hakan kuma suke tabbatar da tsaro. Muna godiya ga jama'a masu zaman kansu saboda gudunmawa da suka bayar ta kuɗi da ƙoƙarinsu domin ganin an sauƙaƙewa jama'a wahalhalun da suka shiga saboda wannan kulle.
During this time.
Wannan saƙo na gwamnan da uwar gidansa dai ya ci karo da matakan da wasu gwamnoni a arewacin Najeriya suka ɗauka na ɗage wasu matakan da suka ɗauka a baya domin daƙile yaɗuwar cutar ta COVID-19, abinda wasu ke ganin kamar koyon tuƙin keken yara suka yi wa mutanensu. Sakon na gwamnan kuma na zuwa ne a yayin da wasu malamai a jihar ke kira ga gwamna Malam Nasir El Rufa'i da ya sassauta dokar hana fitar da ya saka a jihar domin musulmi a jihar su je sallar Idi. Har ma a ruwaito wasu malaman na cewa da izini ko ba izini sai sun bayyana a filin Idi ranar sallah. Nura Muhammad Ringim, Taskar Vision, daga Kaduna a Najeriya.